Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai magana Dr. Adamu Ahmad Bunkau, Chief Consultant, Bunkau Traditional Medicine and Clinics. Alhamdulillahi, yau ma mun samu yammaci da ya kamata mu ƙara wa juna ilimi akan abin da ya shafi jikin ɗan adam. Duk abin da ɗan adam zai yi a rayuwansa, ya san cewa shi ɗin nan, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa, minha khalaqnakum, daga ƙasa muka halicce ku. Ko? To, tunda daga ƙasa Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce mu, sa'an nan kuma ya sanya mu muna rayuwa akan ƙasan. To, dole abubuwan da zai inganta mana rayuwa shine abubuwa da suke fitowa daga ƙasan. Jama'a, idan muka duba, ruwa zai sauko daga sama. Bayan ya sauko daga sama, a ina muke shuka? Sai mu yi noma, sai mu shuka abin da za mu ci. Abin da za mu cin kuma ya fito daga cikin ƙasa. Idan ya fito daga cikin ƙasa, bayan ya yi, mu cire shi, mu je mu sarrafa shi ya zama abincinmu. Bayan mun ci abincin fa, to dole ne fa mu mai da shi ina? Mu mai da shi cikin ƙasa. To kaga step uku ne. Kai daga ƙasa ne, kuma duk abin da zaka ci daga ƙasa ne, kuma dole a ƙasan zaka mai da shi. In ka mai da shi kuma zai sake fitowa daga ƙasan. Idan ya fito kuma ka sake ci, kuma hakan ka sake fitar da shi, sa'an nan kuma bayan ka fitar da shi kuma ka sa shi cikin ƙasan. To kai ɗin ma ƙarshenka, a tashanka na ƙarshe na duniya shine a cikin ƙasan za a mai da ɗan adam. To babban abu kullum da nake gaya mana abu biyu ne, abu biyu. Na ɗaya shine abin da zai inganta mana lafiya. Number one shine environment ɗin da muke rayuwa. Mu dubi yanayin inda muke rayuwa. Yana da kyau ya zama akwai iska mai kyau yadda za ka samu a sinadarai da suke yawo wanda Allah Maɗaukakin Sarki yake sako su, su faɗa kan itatuwa. Is very important ka dubi wannan ɓangaren sosai kuwa. Bayan haka kuma sai abin da za ka ci. Dukkan wani rayuwa tun da aka yi rayuwar duniya babu wanda ya taɓa rayuwa ba tare da abinci ba. To abin da za ka ci is very important, ka dube shi da kyau. To in ka ɗauki wa'innan matakin guda biyu, to wajen abin da za ka ci ma kaman hanyoyi ne yanzu. In ka je junction nan hanyar ya tafi kaza, nan ya tafi wuri kaza. To dole ka dubi kai ina za ka je, sai ka ɗauki hanya wacce za ta kai ka inda za ka je ko ba ta da kyau. Saboda me? Saboda buƙatanka yana nan a hanyar ne. To abinda ɗan adam zai yi, abinda zai yi ya inganta lafiyan shi daga ciki shine ka ci abinda jikinka yake buƙata, ba abinda kai kake buƙata ba. Ko mota in ka bata abinda kai kake so ba abinda take so ba, to ba za ta tafi ba. Ballantana kai jikinka yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi shi. So ba tare da na ja ku da nisa ba, wannan nake so mu yi magana a kai. Wannan da kuke gani shine itacen mene? Zogale. Ana ce mishi moringa. Asalinsa a tarihinsa daga Asian country ne, su India ko, daga nan aka fara samun wannan itace, daga nan ya yaɗu ya zo mana har duniya. Bature yake kiran shi moringa. An yi research da yawa a kansa. Na ɗaya, a Majalisar Ɗinkin Duniya ma da ta duba yunwa yadda yake kakkashe mutane, babu sinadarai, irin ba sa samun abinci da za su samu sinadarai tari a cikinsu sosai, sai ta fitar da research akan wannan moringa. Babu abin da babu a ciki. Duk abin da ka sani daidai, akwai su proteins wanda ake samu a nama. Proteins da yake wannan Ba ƙaramin proteins ba ne. In kana cin wannan zogale, kana amfani da shi, to insha Allahu duk wani abu da ka sani wanda jikinka yake buƙata ta ɓangaren nama akwai shi a ciki. Wannan shine wato hikiman da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi, saboda dukkan abin da Allah yake yi yana gina a hikimarsa akan talakawa ne, akan talaka. Babu yadda za a yi a ɗora wa talaka abin da dole ya je ya yi wanda za a ce daidai da na mai kuɗi. To wannan da kake ga, wallahi duk abubuwan da nama ya tattara, ya tattaro a cikinsa. Zogale kenan. To ga wanda suke so su yi amfani da zogalen su samu amfaninsa, shi zogale ba wai sensitive itace ba ne wanda za a ce in kana amfani da shi zai iya yi maka wani illa. Abin da zai iya yi maka ɗaya shine ya kwance maka ciki. In kuma kaga kana da constipation, to ka sa zogale a gaba, ko ka dafa shi kaɗan ka ci, amma shi ya fi amfani lokacin da yake ɗanye. In mutum yana da constipation, abin da ake nufi da constipation shine in mutum ya je bayan gida ya ji da ƙyar yake bayan gida, cikinsa na ɗaurewa. To zogale yana kwance ciki, yana wanke dottin ciki ya fitar da shi. Haka kuma yadda na faɗa, proteins da yake ciki yana da yawa. Kana buƙatan wannan itacen na zogale. Bayan haka kuma yana maganin ulcer. Bayan haka kuma akwai maganan shuga. Zogale yana rage raɗaɗin yadda glucose zai dinga zama a jini, yana zama wato cleansing, yana cleansing jini na ɗan adam, especially ya yi faɗa da kaman irin su glucose da suka taru cikin jini. Kuma at the same time wanda suke wahalan cholesterol, zogale yana wato narkar da kitse da yake cikin jinin ɗan adam. Kuma the same thing yana narkar da kitsen da yake cikin hantan ɗan adam. Ina fatan ana fahimta. So it's very important. Amma in cikinka akwai dotti, in ka sha zogale, to kar ka yi mamaki in ya kwance maka ciki. In ka ga ya kwance ma, to cikinka akwai dotti ne da yawa. So kar ka ji tsoronsa kwata-kwata, ka sha shi daidai daidai. Kuma yadda za ka sha shi a kowane ɓangare na problem ɗinka, yadda za ka sha shi, to za ka nemi in ka ɗebe shi ka cika hannunka, wannan hannu in ka cika sai ka daka, sai ka sa ɗan ruwan zafi a kai, sai ka bar shi zuwa minti 15, sai ka sha shi. Za ka iya sa zuma a ciki, amma zuman ka tabbatar da zuma ne na asali, ba wai zuma da ake sirkawa da shuga ba. A masu fama da ciwon hanta, hepatitis, da hawan jini, to wannan ku samu wannan zogalen da kuma umbrella tree, itacen umbrella kenan, wanda da Larabci ake kiran shi allauzul hindi. Ku same su ku the same quantity, ku daka su tare, ku sa a ruwan zafi. Idan ya kai minti 15, ku dinga sha on empty stomach da safe. In ka sha shi, sai ka ba da minti 30 kafin ka yi breakfast. Haka kuma one hour after dinner ko kuma one hour before dinner, abincin dare kenan, sai ka sha ka kwanta. Insha Allahu ba ƙaramin amfani za ka samu ba. Kuma wannan abin da na bayar ba wai abin da yake da wani side effect ba ne. Allah Maɗaukin Sarki ya inganta mana lafiyanmu. Mai magana Dr. Adamu Ahmad Bunkau. Wanda yake son ƙarin bayani, nomban wayanmu kaman haka: 081 8649 6665. Page ɗinmu Bunkau, ko aka ce Chief Consultant BTMC, ko kuma ka je Dr. Adamu Ahmad Bunkau. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.